ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Juma'a 5 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam.
Asabar.
Wace rana ce?
Asabar.
Me ne ce?
Juma'a.
To Juma'a, wai na tafi Juma'a jiya. Ko ba na son kwanakin su kare ne. Sai ko sun kare. Yan uwa, yau Asabar. Yau Asabar 5 ga watan Rajab. Na faɗa daidai? Ya yi daidai? Yawa, Asabar 5 ga watan Rajab, watan bakwai kenan. Hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta yi daidai da 29 ga watan biyu, wanda ba za a sake maimaita 29 ga watan biyu ba sai 2024 za a sake maimaitawa. Amma 2021, 22, 23 duk 28 takwas zai zama, watan zai ƙare saboda tsari na Allah. Walabisu min kafin salasu mi'atin sinina wasu dadu tisi'a. Dai wannan ayar za a bi, za a ga lissafin. Walabisu fi kafihim ne. Walabisu fi kafihim, sun zauna a cikin kogonsu salasu mi'atin sinina, shekara 300 dindi a Januwari. Wazdadu tisi'a, amma akwai ƙarin kwana 11 ɗai da wasu awoyi, aka tattara shekara 300, sai aka samu shekara 9 a Almuharram, a watan Almuharram. Saboda shi Almuharram yana ƙara kwana 11 a kowace shekara da awa 4 da 'yan wasu mutsa-mutsai haka. Haka malaman suka ce. Shine wazdadu tisi'a din, ina fata an fahimta. A wannan tanakudin da ƙari da wannan ake samun irin wannan ƙari ko ciko. A ‘yan uwa, muna cikin watan maulidin Shehu Ibrahim, Shehu Islami wa Sa'adatul Anami radiyallahu ta'ala anhu, Khalifa Shehu Tijjani, sahibul waqati wa sahibul faidati, sha'anun min shu'unil haqqi. Mun karanci wannan littafi na Shehu Tijjani bin Usman na Mimiya. Za mu dora cikin wannan littafi na Shehu Ibrahim na Ruhul Adabi, wanda daman a cikin sa watan ya same mu. Dama idan mun kalli maulidi da ma'anarsa a istilahi, tattaunawa akan rayuwa shine maulidi. In muka ce muna maulidin manzon Allah, to a same muna tattaunawa akan rayuwar manzon Allah. In aka same muna maulidin Shehu Tijjani, a same muna tattaunawa akan rayuwar Shehu Tijjani, wadda sirrinta yayi koyi da manzon Allah ne. Kaga sai ta koma inda ta fito. In ka sami muna maulidin Shehu Ibrahim, to za ta koma ne cikin Shehu Tijjani, ta koma cikin manzan Allah. Saboda haka ‘yan uwa, muna duba Ruhul Adabi. Waɗannan baitoci guda 10 su malam ya kawo yake fassara ma'anoninsu da sharhin nan na Maramun Makhabi. Idan dai ba a manta waɗannan baitoci guda 10 ba, shine kada bawan Allah ya zama na farin cikinsa kawai jamala yake nema. Kada mutum ya ɗau harkar sufanci wato holewa kawai, iya daga nan a nan yake jin daɗi, a tara abu a ji daɗi ko a samu kuɗi ko a waye. In aka taɓa ka ta ɗaya ɓangaren wai ka ji ba daidai ba ne, a'a, duk ɗaya ne a gurin Allah. So ake dukka karɓa da jamala da jalala. In Allah ya baka wannan shikenan. Ila Ahmad al-Mahi ilayhi tawajjihi wa siyani indi madihi wa munaqisi wa azkuru baitan qila qalbi qila qabli wa azkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halata diqi wa danki idza kanat al-aqdar min malikil mulki wa siyani indi ma yasurru wa ma yabuki. Aka ake neman bawa. Sai dai bawa kuma kada ya gaza, kada ya sare daga neman falala da jamala da wato rufin asiri da afuwa. Kada bawa ya ce to shi ya ci ya koshi yanzu ma tunda an ce jalalar ma kusaci ne, bawa ya ce Allah ya kawo jalala. A'a, Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi din wad dunya wal akhirah. Haka manzo Allah ya ce mu roƙa. Shehu Ibrahim yayi mana haɗin kauri, ya je mana addu'a da muke bayan wazifa. Ita wancan addu'a da ake ta bayan wazifa ba wai sai lalle bayan wazifa ba, ko yaushe ka dinga yi. Allah ya ba mu afuwa. Allahumma inna nas'aluka ridaka wa rida nabiyika Wurin ashiyaki dan shehu ya samu komai, na Shehu Ibrahim ya samu komai. Yanzu hatta fishi da hukuncin Allah nan sai da Shehu Ibrahim ya ci cewa kai ta addu'a ma abin da duk ma kake so ya zama na daman Allah yana so. Allahumma ja'al fi tarika ikhtiyarina wala taj'al illa ilayka idrarana. Allahumma ja'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Shikenan haka yaka duk abin da kake so dama Allah yana so, shikenan ka huta. Allah ya samu haka dan albarmar sayyidul wujudi. To shine yake cewa mutumin da Allah ya dora masa ibtila'i daga Allah, ya haƙuri daga Allah ne, farin ciki zai same shi. Sannan akwai cutarwa halitta, bawa ya haƙuri da cutarwa halitta. Daman dan haka aka yi ka. In aka ƙyale ka sai ka koma ka ce su ne gatanka, su ne bangonka mai masu jingina, tafi gurin Allah. Sannan in ka nemi abu baka samu ba, to lallai cutarwar abun Allah shi ya san cutarwar abun, kai baka san cutarwar abun ba. To a nan sai malam ya kawo hadisai da yawa. Za mu tashi akan hadisin Sayyida Ummi Salama. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul ما ابتلى الله عبدا ببلاء وهو على طريقة يكرهها إلا جعل الله ذلك البلاء له كفارة وطهورا ما لم ينزل ما أصابه من البلاء بغير الله أو يدعو غير الله في كشفه. رواه ابن أبي الدنيا في كتاب المرض والكفارات. Wannan hadisi daga Sayyida Ummi Salama, uwar mu'minai ce, mai ɗaki ce ga Sayyidul Wujudi. Ta ce na ji mai gidana manzan Allah, la ilaha illallah, kun yi kallon da babu irinsa. Ya shigo ɗakinki, mai gidanki ne, shine halittar da Allah ya yi ba zai sake irinta ba. Ai kun samu duk arziki matan manzan Allah. Sayyida Ummi Salama take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mabtalallahu abdan bi bala'in, Allah bai taba jarrabar wani bawa da bala'i ba, huwa ala tariqatin, kuma yana kan hanyar da karawa gashi baya san abun, to in dai yayi haƙuri, illa ja'ala Allahu zalikal bala'a lahu kaffaratan, sai Allah ya sa masa kaffara. Dama an faɗa amma a baya, shi ibtila'i daga daraja ne a gurin Allah ko kuma kankare zunubai ne, wanda istighfari ko wasu abubuwa ba za su kankare ba sai damuwa. Damuwar da za a sama shi kenan sai a yayi ma zunuban kuma da tsarkake ka. Sai ya ce malam yunzil ma asabahu min albala'i bi ghayri Allah, matuƙar bai kai kukan wannan bala'in gurin wani Allah ba, matuƙar bai kai kukan wannan bala'in neman yayewar gurin wani Allah ba, aw da ghayri Allah, ko bai roki wani Allah ba, fi kashe bai cikin a yaye masa wannan bala'in. To a nan ake yin ta in mutum ba shi da malami. Da mutum ya ɗauki wannan hadisin sai ya zamana ana nufin duk abin da ya same ka ga wani kayi shirka, ko mutumin da yake raye, ko kace ai ma dan wane, kai tawassuli da wane wanda baya raye, sai ce ai ka saki Allah kai shirka. Shirka wannan ita ta da mutane da yawa, kuma yanzu sun daki bango, sun yi bas, yanzu neman mawarwara suke. Ko da kira muna ganin suna zuwa makofar yan siyasa, ko baka ce ai ma dan wane ba, za ka je ka durƙusa a gaban wani kuma shi ma dai mutum din ne. Saboda haka muka kawo cewa akwai bayanai da shi mai shar'in littafin yayi wanda ya kamata mu ɗora su a yau, kuma za mu ɗora su a yau. Neman Allah ya yi maka, ka ce ka nemi tawassuli da manzan Allah ko sahabban manzan Allah ko sharifai ko bayin Allah ko waliyai, kamar Shehu Tijjani in mun buga misali, kamar Shehu Ibrahim in mun buga misali, ai ba mu da yanda ya bi nan a waliyai. To baka saki Allah ba, nan ma Allah ne. To shi sufi ma wanda ya dandake dama ai da Allah ne. Ma wani ya baka dai asalin abin Allah ne, eh Allah ne ya baka. Saboda haka nan wasu da yawa sun hallaka cewa za su alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Sai mu ga kuma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa gidan sahabbai, yana zuwa gurare a tattauna, a kullum taimakekeniya. Kai asali ma rabbul izzati shi ma a taimake shi. Har rance Allah ya ce a bashi. Mu mun gani a cikin Alƙur'ani, Allah har rance yake a bashi. In gana da yan kuɗi ka ba Allah rance. Ka san ko CBN ya ce yanzu yana neman rancen ka, ai ka girma. Central Bank of Nigeria yanzu ce yana neman rancen ka, alaga wasu malam. Ko bankin duniya a ce yana neman rancen ka, kai waye?
To Allah ce na neman rancen ka, kaga sai ka koma gurin malamai za ka gane me rancen da ake nema na Allah. Saboda haka yan uwa, malam ya ce to bari mu faɗaɗa mutane tunani, neman taimako ka ce ai ma dan wane ba shirka ba ce. Ya ce ga wayar da kan al'umma. Kada ya takhizul jahalatu billahi wa bi ibadillahi wa asfiyaihi hadha alhadith madiyatan yasiluna abara sahawatiha ila al-inkari. Da yawa jahilai wanda suka jahilci Allah, suka jahilci bayin Allah, suka jahilci tsarkakan bayin Allah, su riƙe wannan hadisi kaman wani abun hawa wanda zai kai su su taka likafar wannan hadisin su yi inkari ga bayin Allah. Saki kowa ka kama Allah. To ni in ne yadda kai ma Allah ne. A ƙwarai da gaske. Saki kowa ka kama Allah. In dai har na yarda da magana ka, to maganar ka da ka faɗa kai ma da kai ne Allah ma. Inda ni kai ka gaya, ni ba Allah ne ya gaya wannan ba, kai ka faɗa. A kai ka faɗa. Kuma irin waɗanda suke ta saki kowa kama Allah su ne lamba ɗaya a maula a gurin gwamnati. Su ne lamba ɗaya a gurin 'yan siyasa. Su suka fi kowa iya juya magana a kamfen ɗan ɗan siyasa. Su saki wannan su kama wannan. Su ba ma su kama Allah ba ma tukuna bai kama ba. A mutanen ma su saki wannan ne in kenuwarsa ta ƙare su koma ƙarƙashin wannan. Ko ba ma ganin su ne? Su saki wannan ɗan siyasa su kama wannan, su saki wannan su kama wannan. Duniya yanzu a gida ɗaya ake, a ɗaki ɗaya ake. Duk abin da kai ana ganin motsinka. Mutum ya ce saki kowa kama Allah, sai ya ce to bari in saurari wannan bawan Allah in gani. Tunda ya ce in saki kowa in kama Allah, sai in gani ko shi Allah zai kama. Amma ba kai da kace in saki kowa in kama Allah, kar ka kuskura in ganka a gurin wani. Kada ka kuskura in ce in ka je gurin wasu ka ce kana neman taimako, ba zan yarda fa da kai ba ba. Ni ba sai dai fan gaba Allah ka kama ba. Ka fa nuna min shi. Dan dalla dalla nake so kai mun. In dai ka ce in saki kowa in kama Allah, to kar ka a cikin karatun kar ka ce mun ma Buhari, kar ka ce mun Musulmu, kar ka ce mun wani, kar ka ce mun wani, ka gaya mun Allah. Kuma kan in ganka a gurin wani, kakka hau mota. Dan ka hau mota na zo na ce wannan Allah ce, in ka faɗa ta zan kafiri ne kai. Dan mota ba Allah ba ce. Ba kasuwa, ba allura, ba asibiti, kai ba komai. To in kuma ka dawo daidai nan ka ce to a wayar da kanka, to ka zama almajirinmu kuma. To daga nan za mu ce sake kama Allah, kama kowa, Allah ka kama. Sai mu ce to kama kowa, kuma kama kowa din shine kama Allah. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Eh, sai Allah gafarta malam. Ana ta dibi dibi, ana yawo da hankalin jahilai malam. Ai gabas da su, ai yamma da su, ai kudu da su, ai arewa da su. Ba mu warwara, ba mu fita. Zamani zamani kowa ya bugu. Sun da sun yi tsidi yanzu neman mafita ake. An gama ragargazar bayin Allah, shi ku Allah ya ce to ni ma sai na ragargaje ku. Ai ragargaza Allah yake yanzu. Sai dai kurin mu ce Annabi Muhammad ya bashi haƙuri. Annabi Muhammad ka ba Allah haƙuri. Tun a duniya Annabi Muhammad da Allah ka ba Allah haƙuri. Waɗannan bala'o'i mun san taɓa shi akai. Kai ne babban ƙofa ya Rasulullahi. Ka ba Allah haƙuri. Eh, Shehu Tijjani kalallamu manzo Allah ya shigar da maganan nan. Sai Ibrahim kalallamu Shehu Tijjani. Eh, ya shigar da maganan nan. Ya tafi gurin Allah. Eh, awa mala, ana yawo da hankali mala. Ana yawo da hankali. Ai har masu cewa annabi sak. Wai kalimata haƙƙin ce urida bi albadin. Annabi sak. To wai ga ma annabi sak? Wai a gurin wa kaji annabi sak? Wanda ya gaya ma shine annabin kenan. Dan shi ma ba annabi ba ne. Irin hidimar da Shehu Ibrahim ne yayi take makaki a zuciyar mutane. Sun rasa yadda za su tunkuɗe ta, kuma ba za su kudu ba, za su tunkuɗu ba har abada. Shehu Ibrahim sunansa sun ki Allah ya so, sun so Allah ya ki. Sun yi, sun yi, adamtul ladzi qad asasu wa innani bi sirril muqaffa la yahdu bina'i. Eh, saki kowa ka kama Allah, saki kowa ka kama Allah. Duk wanda ya fara shiga ma da wannan da sisar, saki kowa kama Allah, saki kowa kama Allah, dan damfara ne a addini, kakka yadda da shi. Dan shi ma ba manzon Allah ba ne, shi ma ba Allah ba ne. Na fata a fahimci wannan. Kuma duk ba gashi nan ƙarshen su yana ƙariya ba. Ka taho da ɗan guzuri tun a tasha ka shanye, ka cinye kuɗinka. Kuma tafiyar da take tafiya mil biliyan ce, tun a tasha ka shanye Ka sha askiran da kuɗinka, na ka fara tafiya a daji kuma mai za ka sha? Ka bi babban jari. Saboda haka ya ce mutane da yawa jahilai sun riƙi wannan dan inkari. Alaman ya tawassaluna lillahi bi asfiyahi, a gidan gane da wanda suke tawassuli ga Allah ga zarkakan bayansa masu daraja, alwujaha, masu matsayi. Ka san akwai mutane masu matsayi a gurin Allah. Alwujaha, an ce alwujaha masu fuskar daraja. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azu Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Shi Annabi Musa yana da alfarma a gurin Allah, amma fa so yake ya zama ni, so yake ya zama kai. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi dhaka maqaluhu. Annabi Musa shi buri ya ina ma ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah. Ba ga Annabi Musa yake cewa ba ya zama ɗaya daga cikin mutanen manzon Allah. Haka Annabi Musa yake sai ya zama ɗaya daga cikin mutanen manzon Allah irin su Musu muni ku. Duk kaga yana da fuska wajen Allah. To idan Annabi Musa yana da fuska wajen Allah, da fuskar tasa ya ce so yake ya zama kai. Kai kuma a gurin wa ka samu wannan darajar? A gurin manzon Allah. To kace annabi yana da fuskar daraja a gurin Allah ma ai ka bata bakinka. Shine babban fuska. Sabilu salamin fi iktifa'i sawatihi huwa babu lil maula wa laysa siwahu. Shaykhul Islam ya mana haɗin kauri a cikin diwani. Ina jin wani bawan Allah yana lacca a gidan Shehu mai hula. Dan alamin yana ka je ka duba diwani zaka ga hidimar da Shehu Ibrahim yayi a cikin lamarin manzo Allah. Ka je zaka ga sira, zaka ga kaza kaza. Ni kuma nace har akwai kaza da kaza ma kuma. Wallahi duk suna ciki. Saboda haka Annabi Musa Allah yana aje masu daraja a gurin Allah. Wato ya ce an biya an ko dai annabawa wa auliya'an ko waliyai a haya'an wa amwatan, ko suna raye ko suna barzau, dan ba mutuwa suke ba. In kai tawassuli da su Allah zai biya. Yace bi qaulihim, da maganganun su Allah yake karɓa. Innal mubtala da agaira, wato bi qaulihim su waɗancan shugabannin inkari sai ce an kama shehu saki waye, an kama waye, suna cewa innal mubtala da agaira la, wai ya roki wani Allah fi kashafi bala'i, cikin yayi bala'insa. Wa hadha wa shawun makashuhun yana waje jahili. Mala ya ce in kaji mutum yana faɗar haka, in kana neman tindirkin jahili lamba ɗaya ka samu. In dai baka an baka cigiyar jahili, an ce ka kawo jahili za a biya ka wani abu, in ka ga irin wannan ka ce ka samu ɗaya, yauwa sai ka tafi neman wasu. Duk wanda ka ji ya ce ka saki kowa wai Allah za ka kama, to ta ina? Ta mutanen Allah za ka samu Allah. Fa duniya, malam ya ce ita duniya asha fiha rusulullahi, ma'aikan Allah sun rayu a ciki, wa anbiya'uhu da annabawa, wa ishu fiha, suna rayuwa a cikin ta ne ilantiha ya kuma har abada akwai waliyan Allah. Shine wa ishu fiha ilantiha ya awliya'uhu, har duniya ta tashi akwai waliyan Allah, wa asfiya'uhu da kuma tsarkakakkun bayan Allah. Mabaniyatun alal hikima, ita duniya an gina ta ne akan hikimar Allah. Kowane abu akwai bisadul hikimata, akwai bisadul mashi'a, akwai hikima akwai mashi'a. Sai ya ce falaqidatu, ita mashi'a ta aqida tu'akkidu, tana karfafawa ne Allah fa'ila, ba wani mai aiki, wala nafi'a, ba mai amfani, wala barra, ba mai cutarwa, sai wa illallah. Kowane mai aƙida sai yaya da ba mai amfani, ba mai cutarwa, ba mai komai sai wa? Sai Allah. Sai ya ce wal hikimatu, ita kuma hikima sai ta zo ta kawo ruwa ruwa. In ka ji kishirwa ba za ka ce Allah ba. Wai zai da za ka ji kishirwa a matsayinka na baya baya a bayan Allah, ka ta ce Allah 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 Allah, kishirwa karuwa za ta. Yanzu dai hikima sai ka je ka buɗe randa, ko ka buɗe firiji, ko ka kirawo mai fiye wota, ko mai suwan wota, ko mai faro, sai ka kirawo su ka ce da shi ba ni ruwa ala gafata mala. Sai ka ɗebi ruwa ka ce Allah saka da alheri, ka mai ruwan nan ya taimaka min. Yanzu ka manta da Allah, ka yi shirka a gurin su. Kai mai ruwan nan, kai mai ruwa, da Allah taimaka mini, taimaka min ka sha ruwa, da Allah taimaka, da Allah likita taimaka, za ta mutu, za ta kai, wallahi likitan nan ya taimaka mana, ai da ba dan likitan nan ba wallahi da an sha wahala. Da yawa muna jin wasu matan sun mutu yayawa ko ƴan kanne ko ƴan uwa suna kai likita ƙara, wai sakacin likita ne kashe musu ya. A mu kuma sai mu ce Allah ne. To yanzu aka ce Allah ne sai likita sai ta kashe yayi, dole a ba su su ba haƙi. Yanzu likita ne ya kashe ta. In ka yadda ka yi shirka, in ka ƙi yadda ka zama jahili.
To ina mawarwara? Sai kuma gurin bayin Allah. Dole sai an ma aiki. Yanzu mutum da ya ɗauka tari ya make mutum, a ce kai za a rama, cewa Allah ne, Allah ne. To wannan me yake nufi? Haƙiƙatul amri yake ba da. Amma idan an dawo hikima shari'a kenan ko? In an dawo hikima shari'a kenan, sai wa katabna alaiha, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. To ba ka da marwara, ka ce duka Allah ne. In an gauza ma mari, Allah ne. To ka je titi mota ta kwaɗo, a guje ka kwanta, Allah ne ya kwantar da kai, mota ta take ka. Ko ba ana ji sai ka duba kudu da arewa, za ka rinda idan ka ce Allah ne. Ƙwarai su biya fi ka sanin haka wanda ya bana yi. Kwanta a titi, Allah. Mota tirela, Allah. Kabari, Allah. Kuma kai ka gaje kanka. Saboda wannan tufka da warwara, sai ka san shari'a, ka san haƙiƙa, abin da ya kira da bisaɗil mashi'a da bisaɗil hikimati, shine abin da malam yake kawo mana a nan. Saboda an cuci mutane, an cuci mutane akan wannan irin wannan hadisi. Sun bar Allah ba sani ba. Yace wal hikmatu to akiru, ita kuma hikima tana nuna ma annal hadashana, shi mai jin kishirwa, ya zulu adashahu, kishirwarsa tana kaucewa ne bishurbati ma'in, da shan ruwa. Yanzu ruwa ne maganin kishirwa, ba Allah ba ne. Ko ba haka ba ne? Eh. Ja'ala Allahu fiha ma'ana, Allah ya sanya wata ma'ana a cikin ruwan yuzilu adashi da yake kusa da kishirwa. Kama ja'ala fiha ma'ana yudfi'un nara, kamar yanda Allah ya sa ma'anar yanda ruwa ke kashe wuta. Ko ruwa ba kashe wuta? Walaysa ma'ana haza annal ma'a fa'ilun. A haƙiƙa waye fa'ilu? Wa fa'ilun yaf'alu ma arada, kama lahu al-ahkamu wal irada, idh ma lahu fi mulkihi min mani'i, jalla anil awdad wal munazi'i. Haka mai Ibn Rushd ya kawo mana ko? Eh. Saboda haka Allah haƙiƙa shine fa'ili. Shine annal ma'a fa'ilun ma Allah, walakinahu fa'ilun billahi. Yana cewa haƙiƙa Allah shine fa'ili, walaysa ma'ana haza annal ma'a fa'ilun ma Allah, ba wai ruwan ne ya aiki tare da Allah ba, walakinahu fa'ilun billahi, yayi aiki ne da kudurar Allah shi ruwa. Fal umamu allati qabla Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, al'ummar da suka zo kafin manzon Allah, kana babu su'alu wa du'a'i mughlaqan bainahum wa bainal lahi. Su ba samu ma yanda muka samu ba. Su a tsakanin su ma ƙofar roƙon ma kwata-kwata, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an ɗin nan ma ba ita. Dole duk abin da ya tashi sai sun je sun samu annabin karara, sai sun je sun samu annabin gaba da gaba. Annabi Musa ga yawa Allah. Yanzu magana inni qaribun su ba mata taso ba, su bai taso ba. Shine fa iza massarhum darra'un, idan cutarwa ta same su, laja'u, suna fakewa ne ila nabiyihim wa qalu lahu, sai su ce da shi is'alillah lana, roƙan mana Allah kaza wa kaza. Fa yas'alu nabiyyu rabbahu, sai annabin ya roƙi ubangijinsa, fa yujabu, sai a amsa fil hali take, aw yu'akharu, ko a jirkinta, li amrin, saboda wani lamari na hikima, ya alamu wallahu, da Allah ya san hikimar. Qala ta'ala, kaji Allah ya ce, wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu sanata asharata ayna. Alqur'ani ba ya gaya ma haka ba? Mutanen Annabi Musa sun nemi Annabi Musa ya roƙan musu Allah a shayar da su ruwa. Wa idh istasqa Musa liqaumihi, hakika Annabi Musa wato ya nemi a shayar da jama'arsa, har zuwa ƙarshen aya. Shine al-ayata. Limaza lam yastaqi kullu Isra'iliyyin? Me yasa kowane bani Isra'ila bai je ya nemi Allah ya shayar? Allah bai san da shi ba ne? Ai Allah ya san da shi. Ya je roƙa bi nafsi mana. Wallahu yasma'uhu, Allah yana jin sa, wa yarahu, yana ganin sa. Wa huwa muhtajun ila nuzulil ghais. Kowane bani Isra'ila yana da buƙatuwa ne zuwa saukar da girgije. Zalika ya ce anna lillahi wajhatu, saboda haka lalle Allah yana da waɗanda suke tare da shi, yana wanda yake ganin kimar su, indahu la yaruddu lahum matsalaban, in sun roƙi Allah baya mayar da abin da suke roƙa. Ai manzo Allah ya gaya mana wannan akan Uwaisul Qarani ko? E faruba Zidi murena a ash'asa wa agbara law aqsama bil maula abarra qadara wau. Shau ya gaya mana wannan a cikin baitin gaba akan Uwaisul Qarani hadisin yake. Ittakhadhahum rahmatan lid-du'afa'i wal ajaza. Allah ya riki waɗannan bayin Allah ne rahama dan raunana dan gajiyayyu, wal mutalina dan waɗanda aka yi itila. Yanzu duk waɗannan da kake gani wani lokaci suna taimakawa masu zaƙin wale da sauransu, in bala'in ya bala'in ba gurinsu suke zuwa ba. In bala'in ya bala'in ba gurin suke zuwa ba, sai su tafi gurin wanda ake ganin rauna nan ne, sai a ce a tara su a ce su yi addu'a saboda an dawo gurinsu. Ya kamata wanda ake dawa gurin su ƙara farashi, ya tunda ba san da su sai bala'i ya afku, ya kamata su ƙara farashi. Ko da yake dai suna Allah ne. Wal mutalina yatada'auna suna cincirundo ila atabin zuwa ƙofar gidansu, tada al akalati irin haduwan nan ta masu cin abinci, ila kasata zuwa ƙwarya, gurin zuwa ake tafiya a cincirundo. Ya tawassaluna suna yin tawassuli bijahihim da darajarsu, bijahi rasulillahi haqiqa raja'ana wa bi ubudiyyatihim saboda tsantsar bautar su ga Allah, su bayi ne, wa bi hazwatihim inda Allah da kuma abin da suka samu na rabo a gurin Allah. Zai tsara ku matu haula'il mazuzinal wajha inda Allah, sai himmarsu, sai wannan bayan Allah sai himmarsu ta koma zuwa ga Allah, sai Allah ya kalle su sai biya buƙatar dan su, sai Allah ya ɗauke bala'in. To Allah dan darajar manzan Allah, dan darajar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, Allah ka yi mana dukkanin bala'i. Shine wayan zulur rahmat, sai Allah ya saukar da rahamomi. Wala yazunnu salimul qalbi, duk wanda yake da hankali da imani da sanin ma'ana ta hikima da mashi'a, yake da kubutacciyar zuciya, ba zai taɓa tsammanin dan ka je gurin wane ya ma addu'a ko ka ci Allah ya ma dan wane kake da imani kai tsammanin mai wannan abun ya bar Allah ba ne. In dai kana da imani kubutacce, ba za ka yi tsammanin dan wane ya ce ai masa abu kaza dan darajar wane, ko ya je gurin wane ya masa addu'a ka ce ai Allah ya bari ba. Idan ku haka ne to ba gurin wanda za ka je a komai, kamar yadda muka yi magana. Shine audatun jama'a, bari mu sake koma da ku baya kaɗan, in ji malam, ila malil musabina as-sabirina. Idan ma fa baka je din ba, baka ce Allah ya komai ba, kai haƙuri, kai naciya, ka dage, to kuma akwai matsayin ka. Je mun faɗi a karatu da ya gabata maganar Imran dan Hussein, ai maruru yayi da cuta ce cuta, mala'iku ne suke zuwa karara suna duba shi. Imran dan Hussein ba ka kai ba da ya dage, amma da ya ga abun ba iyaka, ba sake sake ba sake ya ce ai ba, to sake Allah ce, kaga asbabu ce. To amma da ya sake sai mala'ikun suka ce to shikenan, tunda ka hakura, to dama mu hakurin ka ne ya sa muke zuwa mu duba ka, amma tunda amma sakiya to shikenan, daga nan kuma bye bye, mun baka sakiya sakiya ta warkar da kai, Allah ya warkar da kai. Wani matsayi ne ce za mu koma zuwa waɗanda suka yi haƙuri da ibtila'i. An Jabiri na radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawaddu ahlul afiyati yawmal qiyamati hina yuta ahlul bala'i thawaba law anna juludahum kanat quridat bil maqaridi. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Abi Dunya. Hadisin Jabiru, Allah kare da gare shi, ya ce manzo Allah ya ce a ran kiyama idan ana ba da lada da darajoji na waɗanda suka yi haƙuri da bala'i, yanda Allah yake tila musu rahama da albarka, wallahi sai ya zama wanda ya samu lafiya da arziki zai ce ina ma ba a bashi wata lafiya ba, ina ma zuwa aka dinga sassaƙe jikinsa da wannan abin masassaƙi, wato wanda ba gizago, kamar zuwa ake ana sassaƙe jikinsu da gizago. To ranar kiyama su wanda duk aka ba su lafiya suke samu lafiyan nan ba su da wata matsala a duniya, sai sun yi fata ina ma su ba ma a ba su lafiyar ba. Sai ka zaɓa. Eh, gizago abin da ake sassaƙa da shi ne, wani abin masassaƙi ne da masassaƙi yake zauna yake sassaƙa turmi ko kota ko taɓarya ko kujera, ko koshiya. Eh, suna sassaƙa koshiya da shi. Kai ka san koshiya ai? To ko kai ne koshiyar? Ya ka ce mun baka san koshiya ba? Koshiya lude ne na itace. Eh, lude ne na itace da ake dama fura da shi. Eh, to wannan abin Suke sassaƙa, to wata rana kin sai ka ya sare mai sassaƙa. Shine Hausa suke cewa gizago ba ka da sabo. Eh, kai masassaƙi ka kiyaye hannun kan kuma ya ƙi na sare ka. In adabi za mu da kai sai koma waƙar Shata, a waƙar Sani Audi, a waƙar Sani Audi. Eh, to saboda haka wato su waɗanda aka ba lafiya a duniya sai su burin ma ina ma da gizago ake sassaƙe jikinsu. Tirmidhi ya rawaita wannan hadisi da Ibn Abi Dunya. Kuma ai manzo Allah ya ga mana hadisin matan nan da take farfadiya. Ba mun karanta hadisin ba a baya cikin hadisai da ake karantawa? Mace ce take farfadiya a zamanin manzo Allah, tace ya Rasulullah, ai mun addu'a, ina farfadiya, ina yin tsirara. Yake da zaki haƙuri da aljanna take ce. Tace na haƙura in ta farfadiya ta Rasulullah. Yace tace amma ina yin tsirara ina yi farfadiyar, kawai nan ne nake neman alfarma in na faɗi din kada in yi tsirara. Haka ta rasu tana farfadiyarta, zaɓi aka bata, amma yar aljanna ce. To in annabi ce zai baka aljanna ka haƙura, ba sai ka haƙura ba in kana da garanti a lahira. A ƙwarai da gaske. Ai kamar wanda aka ce in ɗansa ɗaya ya mutu ne zai shiga aljanna, ko in ɗansa biyu ya mutu za su shiga aljanna, ko uku. To ya mutu man in ma to in ya rayu ma ya zama matsala fa, ba ga rai mutum ba baka aljanna. Nawa ne yayan da suke cin mutuncin iyayensu? To tun yana jariri da ya mutu da ka samu aljanna, ya mutu ba shi kenan ba. Saboda haka haka ta kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala yu'ta bi shahidi yawm al-qiyamati fayuqafu lil hisabi. Hadisin yana cewa ran kiyama duk matsayin shahidi za a aje, za a sa shi a gaban Allah ya masa hisabi, Allah ya dudduba aikinsa. Kai shahidi, za a zo da mai sadaka a sa masa, a zaunar da shi don hisabi. Za a zo da ma'abocin bala'i wanda aka banka masa bala'i, ya yi ya kauce, ya ƙi rabuwa da shi. Sai Allah shi ina jin nauyin kauce. Sai haka za a mai bala'i wanda aka jarraba, sai a ce Allah ya ji nauyinsa, sai ya wuce, ba za a sa masa ma wani kayan aiki, ai kai an gama a nan. Da ka san Allah rawi yana wata addu'a, yana wata kakaki a cikin wa'azinsa, yana cewa talakan Najeriya inda ya je lahira a zamanin ya faɗo wani shugaban ƙasa, ni ma shugaban ƙasan ya rasu, a ba sai na faɗi sunansa ba. Yake cewa idan sun je lahira kawai Allah ta zai ku wuce, an game muku bala'i tun a duniya. To da kala rawi zai zo yanzu da sai ce to duk ne yanzu ma su wuce kawai. Ka san ɗan barkwanci ne. Eh, wata rana ce da mutanen masu sauraron wa'azinsa, gobe su zo gurin wa'azi da wuri, gobe su zo gurin wa'azi da wuri, akan iska zai zo. Eh, akan iska zai zo. Mutane suka taru dan kam. Malam Kalarawi sai gashi akan wata akwala keke, kokuyas kokuyas, suna tsammanin wai ba iska ya zo ba, akan iska ya zo. Ai ce kace a iska zaka zo ce, sai da aka buga iska na to a taya ta ga zo akan iska kenan. To saboda haka shi ne wanda aka jarraba a lahira ba a kafa masa mizani, amma fa in ya kiyaye, in ya kiyaye. Eh, yana yake ta fa yusubbu alaihimul ajra sabban, Allah ya dinga kwarara musu lada kwararawa, hatta inna ahlal afiyati la yatamannawna, har ma wanda aka ba lafiya suna buri a wannan fagen kiyama, anna ajsadahum, jikinsu an kwarzane su da makankari, saboda wato kyakkyawan ladan da aka baiwa yan ibtila'i. Rawu Tabarani fil Kabir. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna ar-rajula la yakuna lahu inda Allahi al-manzila fama yablughaha bi amalin fama yazalu Allahu yabtalihi bima yakrahu hatta yuballighuhu iyyaha. Wato wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Abi Hurairah ne. Abinda hadisin ya kunsa, manzon Allah ta yi bawa yakan samu wani matsayi a gurin Allah, wata kujera ce da aka ajiye masa ta matsayi, amma sallarsa ba za ta kai shi ba, azuminsa ba zai kai shi wannan matsayin ba, kawai sai a banko masa bala'i da biyu, dukan biri da rani, sai a kawo masa ibtila'i kawai ta ko'ina. To wannan ibtila'in da za a kawo masa, idan ransa ya ɓaci, sai a ce to an baka kujeran mukamin ka ta lahira. Shi sa ana ba da labari wani bawan Allah, bawan Allah ne na gaske, Akwai matsayi a lahira da Allah ya keɓance masa, yana cikin rashin lafiya bawan Allah. Saura kaɗan ya mutu, kuma gashi ba zai samu matsayin ba. Akwai wani zuma a kusa da shi, ya tafi ɗaukowa zai sha. Allah ya ce da mala'ika, je ka buge zuma, je ka ɓarar da zuma. Ransa ya ɓaci, aka ɓarar da zuma, ransa ya ɓaci, shi kenan ya kai matsayi. Eh, tun da an samu rashin jin daɗi an kai matsayi. Akwai bawan Allah da kuma shi duk a lahira ya gama cinye ladansa a duniya, sai wani aiki na kirki da ake ganin wata daraja ce da zai samu a lahira, shi ma ba shi da lafiya, sai ya ji marmarin kifi. To yana da ainihin tafki na kifaye, shi wancan wanda ba shi da komai a lahira. Ya ce a je a kamo masa kifi a soya masa, ba kifi ko ɗaya. Allah ya ce da mala'ika, koro kifaye a kama iya wanda za a kama, dan ya cinye iya rabansa a duniya. Haka Allah yake bayansa. To shine abin da wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana akai. Abu Ya'la ya rawaita hadisin da kuma Ibn Hibbana. Za mu tsaya a nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Za mu sake maimaita lambar wayan nan tamu dan tana amfanar da mutane: 07036232721, 07036232721. Kuma muna gode wa dukkanin yan uwa, ko sun bugo waya ko ba su bugo ba, su tuttura waɗannan karatu duk inda suke turawa ƙasashen duniya da sauran dandalai na ahalullahi, da ma wanda ma yake ganin sufanci kaza kaza ne, ku tura masa. Eh, ku tura masa. Eh, kuma a gobe su masu sauraron mu da bin karatun ba za su ji wannan littafin ba, saboda dama ka'ida muna yin jaula, muna zagayawa garuruwa ko wasu jihohi, muna zagayawa, ba zama muke a guri guda ba. Shi wannan karatun an samu lokacin ɗorawa ne, amma akwai lokacin da wasu ya jaula, wa'ano rangadi ake kira da wani jaula, zagaye na garuruwa. To yau za mu yi tafiya, saboda haka gobe da safe ba za a ji wannan karatu na ainihin Ruhul Adab ba, saboda haka sai ran Litinin za a ji shi insha Allah. Saboda dan jiya wani na bugowa ba a turo na Juma'a ba, na ce dan Juma'a yabo muka yi na baitoci, ba a yi karatu da safe, amma alhamdulillah na dare jiya mun tura mutane na Attajul Jami'ul Usuli, wanda ake karanta hadisin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, wanda aka yi mana haɗi a littafin Attaju. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.